Abinda ba gani ba, baka ji ba, baka taba, baka shaƙa ba, babu shi. Sun yi aiki da wannan, ba su ga Allah ba, ba su same shi ba, don haka babu shi, su yi musun sha ma zuciyarsu ta san akwai shi kuma. Don ɗaukaka kawai su gabatar da bincikensu su ɗaukaka gaban mutane. Sai kuma zulman, zalunci, sun zalunci kansu, zuciyar ta san akwai, kuma shi ma ya san akwai mai faɗin, amma kuma ta maza ya je ya faɗa, ya ce babu. To haka nan ake samu, wallahul musta'an. Wannan an tanaji wannan azaba ne ranar alkiyama ga wanda ya karyata Allah, ya karyata manzo. Fahdharul kufr bi rasulihi. Malam ya ce ku yi taka tsantsan, ku guji kafircewa manzon Allah, ku guji kafircewa manzon Allah. Ba'da ma tabayyana lakum annahu rasulullah, bayan ya bayyana gare ku lallai manzon Allah ne, ku guji kafirce mishi. Ku koma wurin ilimi, ku koma aiki da ƙa'idan ilimi, za ku ga kun fita daga duk matsala in yi rikici. Yanzu misali, 'yan Shi'a suka tafi suna ta zama a Madina da yankin arewacin Yaman cewa suna jiran Mahadi ya bayyana. Ku tuna haka nan su ma Bani Isra'ila suka tafi suka taru a Madina suna jiran annabin da aka ce zai bayyana a nan wurin, amma da ya fito sai suka kafirce mai. 'Yan Shi'a sun ce sun taru a nan suna jiran zuwan Mahadi. To ta yaya za ka iya gane wannan Mahadi ne na gaske koko na ƙarya? Sai da nassoshi, sai da nassoshi. A 1979 aka samu wani da ya da'awan mahadanci, shi mahadi ne. Yana tsammanin Nuwamba, wanda ya daidai kuma da Muharram na shekara 1440 daidai nake ji. 1430. Da 30 ne ko? Yanzu muna 39 asif.
Wancan shekara 30.
Daidai 1400 daidai nake son cewa. 1400 daidai. Farkon rana, wato farkon wata shine Muharram na wannan shekara. Sai kawai ya shirya suka shige cikin Ka'aba da makami da sunan sun ɗauko gawa daga ciki, kawai aka ɗauki ana idar da sallah suka tashi suka bubbuɗe wannan, suka fito da makami, suka ƙwace microphone daga hannun liman. Aka ce suka je suka kama ƙofar Ka'aba da kuma Hajar al-Aswad, suka tsaya a tsakiya. Suka fara jawabi, jama'a lokaci ya yi, dama an gaya mana ƙarshen kowace shekara za a tada mujaddadi, ga mujaddadinmu nan, kuma shi ne Mahadi, sunan shi Muhammadu ɗan Abdullah, kuma an gaya mana Mahadi sunan shi Muhammadu ɗan Abdullah. Mai wannan jawabin sunan shi Juhaiman, shi ne mai magana a madadinsu. Kuma wannan da yake riƙe da ƙofar Ka'aba, an gaya mana Mahadi zai zo yana riƙe da ƙofar Ka'aba tsakanin shi da Hajar al-Aswad, shi ma gashi. Allahul musta'an. Hunalika kenan ibtiliyal mu'minina wa zilzilu zilzalan shadida. An ɗau lokaci ba a gane me ke faruwa ba saboda ba a taɓa yin haka ba. Limamin da ya gane aka ce sai da ya sanya hijabin mata kafin ya samu ya iya fita, saboda za su kashe shi. Don an ji harbe-harbe cikin Ka'aba, an ji harbe-harbe. Sun hukunta waɗannan malaman da cewa a kashe su, su wai sun goyi bayan mahukuntan ƙasar Saudiya, kun ƙasar Saudiya tana da hannu tare da kafirai, don haka su ma sun bi su can. Suka tada hankali suka hau harbe-harbe. Kuma sunansu, sunan jama'an al-Ikhwan, sunansu kenan, haka suka yi makansu suna. Don haka yaya za a yi, za a gaskata ko ko za a ƙaryata? Domin ga siffofin har guda biyu.
Shi yasa dole sai da karatu, sai da tuntuɓan malamai a komai. Amma malaman asar, wato na hujjoji, ba malaman gado ba, ba malaman zaman yau da kullum ba, a malaman da suke bincike da dalili, wanda za su kawo ayoyi da hadisai ingantattu a wurinsu. Dole sai da neman su, kamar yadda malam ya halare ce. Don haka sai aka jefa ma malamai ƙadiyyar nan, ga fa abin da ke faruwa a Ka'aba yanzu haka, a taimaka a warware mana wannan abu. Dukkan da suka saurari abin, sannan duk daga 'yan sanda ko sojoji sun taho sun kama sama-saman hasumiyar masallaci, sai su harbe su su kashe. Malamai abu na farko da suka fara sa yatsansu a kai shine Mahadi baya ɓanna, gyara yake, domin dole ne ya bi sunnar Annabi shi masa sallama. Ba wanda zai tura sunnar Annabi gefe. Cikin harami amintaccen wuri ne da ba a kisa, ba a kashe mutane. Mahadi ba zai zo ya kashe mutane a ciki ba, bayan Annabi Muhammad sallama ya tabbatar da cewa wannan harami ne. Kun ga abu na farko da suka fara fitarwa kenan. Ta nan aka tabbatar wannan mujrimi ne, ba Mahadi ba ne. Abin da ya faru ya faru dai, shi a cikin nan aka kashe shi. Shi kuma wancan mai jawabin aka kama shi da rai, amma shi ma daga baya aka kawo shi gaban jama'a aka kashe shi a Makka. Shine ita ce ake cewa fitnatul Juhaiman. Shi yasa muke gaya muku ku yi hattara da irin masu wa'azin nan, wai su da ƙarfin tuwo za su kawo gyara, za su kawo gwamnati. Wannan fita ne daga hanya. Annabi sun duk ya gaya mana shugabanni ga yadda za su zamo, kuma ya ce mana mu yi haƙuri. Ya ce mu yi haƙuri saboda ya san fitinar da za ta zo ta fita wacce ake ciki ƙarfi. Ya ce mu yi haƙuri, tun da shi ne muka yadda shugabanmu, mu yi haƙurin kawai. Amma ka ce kai kullum hiranka kan mulki, sai ka gyara da ƙarfi, za ka ɓata lokaci. In ka tsananta za ka zamo cikin irin waɗannan ne. Shi ya sa ka yi haƙurin nan kawai, ka ci gaba da yi ma Allah bauta, kar ka mutu da shirka kai dai ko bid'a. Shikenan ka tsira insha Allah. Allah ya tsirar da mu. To wannan misali ɗaya kenan. Da me suka fita suka gane wannan ba mahadin gaskiya ba ne? Da ilimi, cewa ba yadda za a zo ya ɓanna shi, gyara kawai zai yi. Mun ji kun ce siffa biyu ya cika, to sauran fa ai sai ya cika duka. Haka nan Dujal in ya zo, fitinan Dujal ta fita kowa. Kowane annabi sai ya gaya ma duniya fitinan Dujal. Idan ta zo zai yi da'awan shi ne Allah. Ya kake gane Allah yana ruwa yana abin nan ko? Sai ya sa ruwa, sai ya maka ruwa, garin Kaduna ya jike da ruwan sama. Kun ga fitinar ta kai da ta kai. Da yawa sai su rude, sai su bi shi su ce sun gan shi sun yi imani. Allah yana tada matattu ko? Sai tada maka matacce. To ya za a yi? Tun daga waɗannan duka ya nuna shi ne. Shi yasa dole sai da malamai, sai da ilimi. Aka ce wani bawan Allah saurayi shi ne zai tsaya ya fuskance shi, ya ce ƙarya kake yi, Ubangijinmu ba mai ido ɗaya ba ne. Duk cikin siffofin Allah da aka siffanta mana an ce yana da ido ɗaya? To shi wannan yana da ido ɗaya, Dujal. Da wannan ya gane cewa wannan siffan ba ta Allah ba ce. Kun ga da sanin al'asma'u wa sifat ya iya tserar da duniya cewa wannan fa ba Allah ba ne. Mun ji yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To amma kuma ai bai cika siffan nan ba, Allah ba ido ɗaya gare shi ba. Yayi ma kanshi ido biyu in zai iya, amma ba zai iya ba. To shi yasa dole sai da malamai a komai, sai an koma ma nassoshi, zai fitar da mu daga rikici. Duk sanda ake haya-haya ka koma ga nassi sai ka samu mafita na gaskiya. To shine nan malam yake cewa jama'a ayi hankali fa fahzarul kufr bi rasulihi, ko hankali da kafircewa manzon Allah, ba da ma tabayyana lakum annahu rasulullah, Bayan ya bayyana gare ku manzon Allah ne. Su sun zo sun ga siffan duk ya cika, ba ɗaya da ake bin shi bashi. Dukkan siffan da yake littafin su shine. Amma su a zatansu ba wannan ƙabilar zai fito ba, a ƙabilar Bani Isra'ila zai fito. Wannan zato ne, amma ba a rubuta ba a littafin. To wannan ya cuce su suka ƙi imani. Shi yasa in ba ka zamo ahlun sunna ba, wanda ka miƙa kanka ga sunna kadai, to sai fa ka haɗu da jarabawa irin wannan, kuma sai ka halaka. Dole ka miƙa kanka ga sunna gaba ɗayan kana son tsira. Sai in abu ya tabbata cikin nassi kawai ka sallama, in bai tabbata ba kuma nan ba za ka sallama ba. To da haka aka gano Annabi sallama wanda suka yi imani da shi ta littafin baya, kamar wane wannan sarkin nan na Afirka, sarkin Kirista, ya ne sunan shi? Najashi, na Ethiopia, na Habasha ko Abyssinia. Lokacin da su Ja'far da sauran sahabai suka zo gudun hijira, da Annabi sun ya kada su can, ku je ku koyi a wani shi baya zaluntar kowa, yana addinin shi na Kiristanci da cross ɗin shi ko ta ina. Amma da ya ji cewa wani annabi da ya bayyana a Makka, kuma ya san cewa a littafinsu an ba su bayanin wani annabin zai bayyana, amma su da yake ba tsaro, wanda suke da'awan annabawa ya ba annabci ba iyaka. Don a nan garin ma za a gan su da yawa, a ce ga prophet wane, prophet wane, amma zamar da shi mukami ne ko matsayi ne da kake iya kaiwa. Da ya saurari wannan, ya yi mai tambaya matso kusa, ya ji siffofin, ya karanta mai suratu Maryam, sai kawai aka ga hawa yana fitowa daga idon shi, saboda ya tabbatar wannan shine, babu wani kace nace. Mushrikan Makka na wurin suna so su ɓata al'amarin, suka riƙa wurgin shi da wasu kalmomi, shi kuma yana ba su amsa, ya ce wannan baya ta da annabta, irin an mutu an bar shi maraya, baya da sana'a, wani abu ko kaza. Sai ya nuna musu kamar yadda wasu masu tarihi suke cewa ai Isa ma kafinta ne, ba wai dole sai ka zama wani abin nan a gari ba, annabta daban. To imani yana tattare da ilimi ne. Shi da yake ya san siffofin, ya ga wannan ya cike, ba abin shi bashin komai, sai ya sallama. Shi yasa da ya mutu Annabi sallama ya sa a mai sallah daga Madina, ana mishi sallah, shi kuma ya mutu daga Afirka nan. Bai yi asara ba, yana da lada biyu. Duk addinin da ya yi a wancan addinin yana da ladan shi, ba a lalata ba. Wanda ya yi kuma bayan da ya ji Annabi ya gaskata shi, shi ma kuma yana da ladan shi. Allah ya ce, kul ya ahlal kitabi, ka ce ya ahlal kitabi ta'alu, ku taho, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la yushriku bihi wa la nushriku bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah wa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wannan aya ce babba da take nuna kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci da Alƙur'ani. Allah sa mu dace. Na'am. Nan za mu dakata saboda lokaci, ko sai mu tashi wa hasil aya wa nahwiha yusammunaha ayatu tahaddi. Da wannan ayan da kwatankwacin da suna ce mata ayan ƙalubale. Insha Allah wannan za mu dakata, inda mai tambaya ko ƙarin bayani yana iya gabatarwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan bayani da ake ciki na waɗannan ayoyi na sifofin munafikai, kuma ga darasin yau ya nuna mana ƙarshen zamanin nan za a samu ƙaruwansu da kuma tsananin wannan ɗabi'a tasu. Malam, muna da buƙatar da ya yi ƙoƙarin jawo hankali musamman ga ɗaliban ilimi. Wannan abubuwa na tsakanin su sosai gaskiya, musamman a wannan zamani na irin wannan fitintunu za ka iya majalisoshi irin waɗannan ababen ko tsakanin mu taimaka a jawo hankalinmu ana nasiha.
Jan hankali kan mene?
Annamimanci ne da kuka yi.
Kan gudun waɗannan siffofi ba?
Eh, annamimanci wanda kun ce zamanin Annabi an samu, balantana wannan zamani. To yayi tsanani a wannan zamani gaskiya, musamman tsakanin
Allahul musta'an. Allah ya tsare mu.
Ya yi tsanani sosai tsakanin ɗalibai wanda su ne wanda muna sa ran gobe
Wato bayanin shi yana da ma'ana ƙwarai. Abinda kawai za mu kula.